Jama'a, assalamu alaikum. Suna Nasir Fil Hashim Gumel. Ga takaitattun labaran Afirka.
'Yan tsagerin Niger Delta a Najeriya sun kai hari babbar tashar mai ta Escravos, harin da ya sanadiyar tsayar da ayyukan babban kamfanin mai na Chevron. Jami'an hukumar tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya sun kaɗa ƙuri'a kawo ƙarshen takunkumin sayarwa da ƙasar Liberia makamai, inda aka ce zaman lafiya ya fara bunƙasa tun yaƙin basasar da ya kawo ƙarshe a shekara ta 2003. A wani jawabi da ya yi wa magoya bayansa a Harare, shugaban ƙasar Zimbabwe Robert Mugabe ya ce zai mulki ƙasar har sai ƙarfinsa ya ƙare. Sai kuma Congo Kinshasa, inda jami'an ƙasar suka rufe makarantun gaba da sakandare har 175 bayan da gwamnati zarge su da ɗaukar ma'aikatan da ba su cancanta ba da kuma koyar da darussan da ba su da amfani. Daga ƙarshe, Afirka ta Kudu ana amfani da agwagi wajen kashe tsuntsaye da dodannin koɗi a gonakin inabi maimakon amfani da magani.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.